تهفو القلوب تهلل الشفتان لله السلام، نأتي اشتياقا تبسم العينان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da kasancewa tare da ku a wannan lokaci. Lokaci da za mu kawo muku wani shiri na musamman. Kamar yadda kuka sani, wannan gidan talabijin na ƙasa shiyar Bauchi, wato NTA Bauchi, a kulli yaumin takan yi ƙoƙari ta yi la'akari da hali da ake ciki, sai ta nemo malamai da za su zo su tattauna a kan wannan hali da ake ciki. Lura da cewan yanzu muna goman farko na watan Zulhijja, wato hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, muna shekara 1446. Sai wato wannan gida ta ga cewa akwai buƙatan a nemo malamai na addini su zo su tattauna akan wasu mas'aloli da za su taimaka wa mai kallo da sauraro, musamman ma musulmai. To a daidai wannan ne muka ga ya dace mu gayyato muku ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, wanda ba baƙo ne a wannan ɗaki na shirye-shirye ba. In za ku iya tuna baya can, ya zo ya gabatar da wasu shirye-shirye akan abin da ya shafi hasken musulunci. To yau kuma shiri ne na musamman wanda mun gayyato shi, ɗaya daga cikin malamanmu kuma wanda suke karantarwa dare da rana, kuma limamin Juma'a daga cikin limaman Juma'a da muke da su a wannan gari. Sannan kuma bugu da ƙari, ɗaya daga cikin magadan marigayi, wato babban malaminmu a Sheikh Imam Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta mishi, ɗaya daga cikin wanda suke karantarwa dare da rana a wannan majalis, kuma uwa uba ma shine mai karantar da abin da ya shafi tafsirin Alƙur'ani da kuma littafin nan da malam ya wallafa, wato Miftahu Talib. Ba wani ba ne illa Sheikh Aliyu Abdullahi Adam. Akarmakalla, muna maka barka da zuwa. Masha Allah, ni Ayuba Abdullahi Muhammad, insha Allahu zan kasance tare da ku wajen gabatar da wannan shiri. Afwan. To kamar da abin yake, akramakallahu, lura da cewa muna wannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, kuma muna fuskantar wani rana mai muhimmanci, wato gobe kenan, shine wanda ake kira ranar Arfa. To yau tattaunawanmu zai fuskanci muhimmancin ranar Arfa ne ga musulman duniya, musamman waɗanda suke mazauna gida ba su je aikin hajji ba. To amma kafin na je ga fara maka tambayoyi ko kuma tsokaci akan abin da za mu tattauna, zan baka saƙon 30 ko minti 1, wala Allah akwai ɗan shimfiɗa da za ka yi, daga nan sai mu ɗora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Sarki Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi da iyalan gidansa da masu sahabbansa baki ɗaya. A daidai wannan lokaci, a wannan gida ko tasha mai albarka, tashan NTA, wanda ya dace da 8 ga watan Dhulhijja, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, wanda ke daidai da 4 ga watan 6, miladiyya shekara 2025. Wannan lokaci, lokaci ne da muka zo don mu fa'idantu musamman bisa ga wannan munasaba ta ranar Arafa, wacce rana ce mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma rana ce wacce take da muhimmanci ga halittun Allah subhanahu wa ta'ala. To lallai bisa ga lura da haka, zai zama abu ne mai kyau ƙwarai da gaske mu fahimci haƙiƙanin wannan rana, me ya kamata mu yi a ciki, da dukkanin ababen da suke da alaƙa da wannan rana.
Masha Allah.
Na'am.
To alhamdulillah. To masu kallo da sauraro, kar a shagala, shiri ne na musamman yake zuwa muku daga gidan talabijin na ƙasa shiyar Bauchi, wato NTA Bauchi, kuma muna tare da malaminmu, wato Sheikh Aliyu Abdullahi Adam. Akramakallahu, insha Allahu kai tsaye za mu fara da wannan gaɓa mai muhimmanci, shine wato ma'anan ita kanta ranar Arfa ɗin. Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar yadda Malam Ayuba ya tambaya, menene ake nufi da ranar Arfa?
Na'am.
Ranar Arfa rana ce wacce ta 9 ga watan Zulhijja.
Wannan rana ta 9 ga watan Zulhijja rana ce da mutane ko mu ce mahajjata suke taruwa a daidai wannan fili da ake ce masa Arafat.
Na'am.
Don su gabatar da wani babban rukuni mai girma, ka iya cewa ma mafi girma daga cikin rukunin aikin hajji. Shine tsayuwa a wannan fili.
Na'am.
Kuma wannan fili, fili ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haddade shi, yana da iyaka. Ta yadda duk wanda bai ma tsaya a wannan fili ba, har rana ta faɗi, har alfijir ya keto, to ka iya cewa ma ya rasa aikin hajji.
To, duk sauran ayyukan da ya yi ba za
ayyukansa ba za su sa ya sauke wannan farali ba. Kenan rana ce mai girman gaske.
Gaskiya.
Da mutane ko mahajjata suke tsayuwa domin ibada wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
To, akramakallahu, wannan rana na san ko ba a gaya wa mai sauraro ba ya san ranar nan ba tana da muhimmanci na musamman. Lura da yadda Allah ya yabe shi, ya nassosi suka yaba wannan rana. To, ko za ka gaya mana kaɗan daga cikin muhimmancin wannan rana musamman ga mazaunin gida? In na ce mazaunin gida wanda bai samu zuwa aikin hajji ba.
Na'am.
Na'am.
To, wannan rana dai a taƙaice, daga cikin ababen da mazaunin gida ake so ya ribance ta, shi ne farko babu kamar azumi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ana so mazaunin gida ya azumci wannan rana domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi yake cewa siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah an yakuna aw an yukaffira sanata allati qablahu wa allati al-madiya wal muqbila. Aw kama qala Rasul sallama, Ko kuma ka ce al-madiya wal muqbila duka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Cewa azumtan wannan rana ina sa tsammani a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala za ta zamto kafara ne ga zunubai ma shi bawan da ya yi azumin na wannan rana ɗin na shekarar da ta gabata da kuma wacce take zuwa.
Na'am. To.
Wanda wannan hadisi ne wanda yake ingantacce.
Na'am.
Kaga ya nuna cewa kenan duk mutumin da Allah ta'ala ya bashi dama ya azumci wannan rana, to lallai zai samu kafaran zunubai na shekaru 2.
Na'am. Allahu akbar.
As-sanatu allati qablahu wa sana allati ba'dahu.
Na'am.
Shekaran da take gabanin wannan Arafan da kuma shekaran da za ta zo bayan wannan Arafa ɗin.
Duk an gafarta mishi.
Duk mutum zai samu gafaran waɗannan zunubai. Wanda kuma Imam Muslim shi fidda hadisin. Kaga yake nuna cewa lallai abu ne mai falala mai girma.
Gaskiya.
Azumtan wannan rana musamman ga wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Wanda ba shi ma da lafiya, ana so ya niyya cewa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsawaita rayuwarsa, da lallai yana so a ce ya samu kansa cikin waɗanda suke azumtan wannan rana.
Na'am.
To abu na farko kenan ta ɓangaren abin da shi mazaunin gida zai iya fa'idantuwa da wannan rana.
Na'am. Na'am.
Abu na biyu, rana ce wacce ake ‘yanta mutane daga wuta zuwa aljanna.
Na'am. Allahu akbar.
Ya tabbata daga bakin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nari min yawmi Arafa. Cewa babu wata rana mafificiyar falala wacce a cikinta Allah ya fi ‘yanto mutane ‘yan wuta zuwa aljanna kamar wannan rana ta Arafa. Wanda Imam Muslim shi da hadisin.
Allahu akbar.
Kaga yake nuna cewa lallai ga mazaunin gida kada ya ɗauka bai je aikin hajji ba. A'a, akwai ayyukan da zai yi. Kuma wannan ‘yantarwa ba wai wanda suke filin Arafa ba ne kaɗai. A'a, abdan, duk wani bawa.
Ko a ina kake, in dai kana bayan ƙasa.
Ko a ina kake, In dai kana ban ƙasa, Allah ya riskar da rayuwarka da lafiyarka zuwa ga wannan rana, to lallai za ka iya kasancewa cikin waɗannan bayi da Allah Subhanahu wa ta'ala zai ‘yanta su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga a ce dai mutum ya wayi gari a yanda ake ayyuka wanda ba daidai ba ɗin nan, ake fusata Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar mai shirka da bidiyoyi.
Gaskiya.
A ce ka wayi gari Allah ya ce yau kai ɗan aljanna ne.
Allahu
Kuma inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saba alƙawari.
Baya saba alƙawari.
To wannan abu na biyu kenan wanda mutum zai iya fa'idantuwa da shi a wannan rana idan Allah ta'ala ya sa ya kasance daga cikin bayin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta su.
Na'am.
Sa'annan kuma tana daga cikin mafiya girman ranaku a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ita Arfa ɗin. Na'am.
To kenan shi ma mutum ya kamata ya zamanto ya ji girmanta.
Gaskiya.
Kana zaune a gida sai ka san fa cewa fa kana wata rana ce wacce ba kaman sauran ranaku take ba.
Gaskiya.
Rana ce ta musamman.
Inda Annabi sallama ya faɗi cewa ma min yawmin afdal inda Allah min yawmi Arafa. Babu wata rana da ta fi falala a wajen Allah in dai rana ce kamar ranar Arafa.
Allahu akbar. To
Kaga kenan a gurin Allah tana da falala, to mutum sai ya ji girmanta shi ma.
Sosai kuwa.
Ya ji cewa Allah ya kawo shi wata rana ce wacce a wajen Allah ma tana da kima, tana da daraja. To shi ma sai ya ji darajan wannan rana. Duk wani abin da zai na saɓo ya taƙaita.
Gaskiya.
Ko ya ma bari kwata-kwata.
Ko ma ya bari Ma gaskiya kam.
Duk wasu ababen da za su ba shi lada ya lizimce su. Ya nuna ma wannan rana ɗin rana ce da a wajen Allah ma ta soyu, ballantana a wajensa.
Gaskiya kam.
To wannan yana daga ciki, daga cikin abubuwan da bawa wanda yake mazaunin gida zai iya fa'idantuwa da wannan rana shine ana so ya yawaita addu'o'i.
To.
Ana so ya yawaita addu'o'i a wannan rana saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, khairu du'a'i du'a'u yawma Arafa, du'a'u yawmi Arafa.
To.
Mafi alkhairin addu'a shine addu'an da za a yi ranar Arafa.
Wato ita fi kowane addu'a mafi alkhairi.
Ta fi duk wani addu'a da mutum zai yi. Kamar yadda Imam Yadda Imam Tirmidhi ya kawo cewa da yake a hadisin nan ya zo mutlaq.
Malam, ko zai gaya mana sigan addu'ar? Mutlaq, na'am.
Tun da dama addu'o'i da ake a ranar Arafa akwai waɗanda suke takhtassu bi hadha al-yawm, wanda su sun takaitu da wannan rana.
Kan muƙayyad ne na wannan rana.
Yawwa, ko sun da kuma su umum ne.
An sake su.
Yawwa, duk addu'an da mutum yake so yayi zai yi.
To.
Amma kuma in kamar mun je tambaya ta gaba kenan batun wace addu'a?
Ba mu zo kanta ba tukuna.
Okay, na'am, na'am. To dai a taƙaice dai umuman duk addu'an da bawa Allah ta'ala ya sire mai to zai yi, kuma duk addu'an da zai yi to a wannan rana wannan addu'an ta fi falala sama da duk wata rana wacce zai roki Allah a cikinta wacce ba wannan ranar ba.
zai yi Na'am.
Na'am.
To, Tunda muna kan gaba, ai malam kai tsaye kafin mu manta, A ɗan taimaka mana da sigan wannan addu'a ɗin saboda muhimmancinta.
Na'am. Na'am. Eh, gaskiya ne.
Masu kallo za su so su ji su haddace tunda gobe ne ranar.
Gaskiya ne, kuma haka ne.
Gaskiya ne malam. Na'am.
So daga abin da ya tabbata, Akwai addu'an da Annabi sallama yake faɗi cewa khairu ma qultu ko kuma na'am, ma'ana khairu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Na'am. To.
Shine ma'ana abin da ya zamanto ni annabi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin abin da na faɗi a wannan rana da kuma sauran annabawa ma da suka zo gabanina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Malam, bari mu maimaita ko zan iya. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Haka ne.
Ita kenan addu'a.
Ita kenan.
Masha Allah.
Zaka ashe duk wanda Allah ta'ala ya kai shi wannan rana, abin da ake so ya yawaita wannan addu'a.
Na'am. To.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wato ko mutum yana tafiya ko yana aiki ya dinga yawaita.
Ko yana tafiya ko yana zaune ko yana kwance ko yana aikinsa, to ana so wannan addu'a dai ta zamanto cewa yana yawan maimaita ta. Domin addu'an da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya fi yin ta kenan da shi da annabawa ma da suka zo gabaninsa. Yana da kyau kuwa lallai a ce an haddace wannan addu'a.
Gaskiya yana da kyau gaskiya.
Don tana da muhimmanci ƙwarai.
Ga tauhidi da suke take cikin addu'a.
So ai saboda ma tauhidi.
Allahu akbar.
Ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
Na'am.
Shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya. Kuma shi ne yake da iko akan dukkan komai. Kaga ka riga ka ba ma Allah duk abin da ya kamata a ce an bashi.
Allahu akbar. Ka haɗa duk ka bashi. Gaskiya ne.
Wannan ke nuna cewa lallai tana da falala sosai na gaske.
Masha Allah. To yanzu malam, bayan wannan addu'a, idan misali ina da wata addu'a na musamman nawa, zan iya shigo da ita ita ma ranar?
A sosai.
To kamar cewa misali na yi jarabawa, ina so in ci jarabawa.
Na'am.
Zan iya shigo da ita ranar ita mai shi ita ma na yi sallah na roƙa?
Ai yasa wancan hadisin Annabi sallama yake cewa mafi abin ɗin addu'a ita ce addu'a yawwa du'a yawmi Arafa.
Na'am. Khairu du'a Yawwa.
To kaga kenan kowace addu'a ta shiga.
Ta shiga, na'am.
Duk wata addu'a ta shiga.
Na'am.
Sai dai wacce ta fi keɓantuwa da ranar wacce Annabi sallama yau da ita ce wacce.
Ita ce wannan. Na'am, na'am.
Amma duk wata addu'a in dai an yi ta, to lallai ta shiga, labudda ta shiga cikin ƙarƙashin wannan hadisi, kuma za ta zamanto mafi alkhairin addu'a ga shi bawa.
Na'am. Kuma malam, lura da lafazin cikin addu'an da inda aka ce huwa ala kulli shay'in qadir ɗin nan. Ai duk wani abu da kake nema a rayuwa, tunda ka jingina Allah mai iko ne akan komai, Ka hararo wannan abu.
Akan komai. Ƙwarai.
Ko baka roƙa ba ma Allah zai iya biya maka.
Ai shi yasa malamai suke cewa menene, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanci a kira shi da Ar-Razzaqu?
Na'am. To.
Yanzu ai daga cikin sunan Allah akwai Mai azurtawa.
Akwai Ar-Razzaqu, na'am. Na'am.
To mutum na neman arziki. Sai aka ce masa, to me yasa ka yadda cewa Allah shi fi cancanta ya baka arziki?
Na'am.
To ba mamaki amsan wani zai ce saboda na ga ya azurta wani. To amsan ba haka take ba.
To.
Shi Allah ko ya azurta wani ko bai azurta wani ba, sunansa Ar-Razzaq.
Allah.
Me yasa? Li'annahu ala kulli shay'in qadir.
Allahu
Saboda shi mai iko ne akan komai. Ko dan adam ne ba za a ce masa mai arziki ba sai an gan shi da arziki.
Tabbas.
Dan adam ne ba za a ce masa mai karamci ba sai an ga ya karamci.
Haka ne.
Amma shi Allah duk sunan da ya siffanta da sunar, to ko bai aiwatar da aikin da sunan yake hukuntawa ba, yana da iko zai yi.
Na'am. Alhamdulillah.
To shi yasa ga sai ya zo a ƙarshen addu'an huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda shi mai iko ne akan komai.
Akan komai.
Na'am.
Allahu akbar. To alhamdulillah, da fatan masu kallo da sauraro kar a shagala ba tare da an haddace wannan addu'a ba. Ka ga malam ya ba mu ita a araha, ga ta nan kuma mai sauƙin faɗa. So yana da kyau mu haddace wannan addu'a, gobe ya zama yawun bakinmu kawai abin da zai ta furtawa kenan. Allah kuma ya sa mu dace da wannan rana.
Amin.
Allah ya karɓa mana. To malam, bayan wannan wato addu'o'i da ake so mutum ya yi a wannan rana, ga kuma ka ambato muhimman ibadu da ake so a yi. To a cikin irin wannan rana akwai wasu ababe da aka ɗan wato gargaɗi kar mutum ya zakke musu na ko saɓo ko wani abu haka? Dan ka san wani yanzu an jarrabe mu da irin su social media, wani zai iya awa 7, 8 yana kallon movies kawai a waya. Ya ma manta cewa yana da wannan abun. To wane ɗan tsokaci za ka yi akan wannan, malam?
To wannan rana dai kamar yadda muka faɗi, rana ce mai girman gaske.
Na'am.
Rana ce da idan mutum ya kalli ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a cikin ranar, zai fahimci wato rana ce da ba za ta karɓi irin waɗannan ababe na saɓon Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am. Na'am.
Musamman mutumin da ake so ya shagaltu da azumi.
Gaskiya.
Kaga azumi kaɗai zai zamanto ya nisantar da mutum daga barin wasu ayyuka na asha.
Haka ne.
Yawwa, domin mutum ya kame bakinsa, har Allah yake cewa shi ne kaɗai zai ba shi lada, saboda ya bar abincinsa, ya bar abin shansa.
Ya bar abin shansa.
To kaga na farko kenan. Na biyu, rana ce da ake so aƙalla mutum ya yawanta addu'a. To a lokacin da mutum yake yawaita addu'a, yaushe ma zai samu dama na a ce je mubashara da wani abin da yake sabon Allah subhanahu wa ta'ala? Ranar da ake so mutum ya yawaita kabbarbari da tahmidi da tahlili da istighfari.
Na'am.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ana so mutum ya yawaita wannan.
Na'am.
Kaga kenan ana so a nuna mutum lalle fa yanzu ka fa zama ɗan kusa, ɗan kusa kusa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To ko dan wannan ya kamata mutum ya ji kunya, ya zama ne nisanci abin da zai fusata Allah a wannan rana.
Na'am.
Rana ne wacce ake so mutum ya zamanto yana karanta Alƙur'ani. Ya zamanto daga cikin ababen da yau za a ce ya ribanta da su a wannan rana akwai karatun Alƙur'ani a ciki.
Na'am.
Bayan haka, rana ce da ake so mutum ya lizimci sallolin sannan na farillai biyar a cikin jam'i, sa'an nan kuma kada ya manta da nafilfilin da suke biyo su ko bayan ko kafin su.
Na'am.
Rawatib kenan. Rana ce da take buƙatan wannan.
Na'am.
Sa'an nan kuma rana ce da ake so ka yawaita tuba daga ma zunubi. Ba ma mutum ya je aikata zunubin ba.
Kama tuba ne da na baya na kan
Na baya ma da mutum ya yi, ya dinga tuba, yana neman istighfari, ya kaskantar da kansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah fa ya bashi wata dama wacce bai yi wasa da ita ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala cewa yake yi, to waɗannan mutane sun taru dan ni, me kuke tsammani me tara su a nan gurin? Kaga kenan suna neman gafara, to ba su kaɗai ba, har kai wanda kake gida kana neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Ana so ka nemi gafaran Ubangiji saboda Ubangiji mai yawan tuba ne. Rana ce wacce ake so mutum yau da sadaka da aikin alkhairi.
Mai yawan karɓan tuba ne wato.
Yawwa, sosai.
Na'am.
Yawwa. Za ka ga ashe rana ce wacce ake so mutum ya yawaita aikin alkhairi, sadaka ne, ziyara ne, da duk wasu ababe da su ba shi lada.
Na'am.
To a ce wanda zai yi wannan ayyuka kenan ya guje wa kishiyoyinsu.
Ya guje wa kishiyoyinsu.
Su ne saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, fusata Allah, shirka wa Allah, bid'a wa Allah, saɓo wa Allah, shiga hakkin mutane, duk waɗannan ababe. Ababe ne za su iya raba mutum da wannan ranar kwata-kwata, ko kuma in an yi sa'a dai ba su raba shi da ranar kwata-kwata ba, su rage masa wani abu kaso mai girma Daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu bayansa a wannan rana. Rana ce da bawa ba zai yi wasa ya saba ma Allah ba. Akwai kunya. Eh, akwai kunya.
To a daidai gaban na karmakala, ina so ka yi gargaɗi wa matasanmu wayanda za ka ga wai ko bikin ana murnan yau jajibere ne, sai su kunce mofulan mashin ɗinsu, su faso anguwa da gudu, yara ƙanana na bacci a tashe su, wanda suke ɗan ƙofar gida a razana su, wani kuma zai je nemo irin knockout ɗin nan ko shoe bomb, kuna zaune sai dai ku ji tas kawai ku razana, ya razana mutane wai duk a cikin murnan ranar jajibere. To gaskiya akramakallah akwai buƙatan ka ɗan yi gargaɗi. Na'am.
To, ala ayyi hal, Ga duk wanda mutum zai, in dai mutum mai hankali ne, ya riga ya san cewa akwai abubuwan da ɗabi'a ma ba za ta karɓe su ballantana shari'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi karan kansa in ka ce masa kana so da Allah a zo a razanar da kai lokacin da ka karafkana daga barin wannan abu, zai ce maka a'a.
Zai ce a'a.
To menene fa'idan ka zo ka cutar da ɗan uwanka? Babu fa'ida mutum ya zo ya buɗe salansan mashin ɗinsa ya ta diri a anguwa, akwai jarirai, akwai marasa lafiya, akwai tsofi, akwai wasu dabbobi a lokacin suke cin abinci. Ka zo duk ka razana su. Ƙarshe akwai mala'iku da suke sun sauko a wannan rana saboda falala da darajar wannan rana. Ka zo kai ka buɗe mofulan mashin kana ihu wa mutane. Kaga ai mutum kamar bai girmama wannan ranar ba.
Gaskiya.
In dai har ranar tana da girma a wajen Allah, kai ka fi cancantan ka girmama ranar.
Gaskiya.
To bai kamata a zo ana cutar da mutane ba. Shi yasa mai Akhdari yake cewa wa takhwifuhu fi ghairi haqqin shar'iyyin. Da kuma tsoratar da musulmi cikin abin da ba hakkin shari'a ba, shi ma haramun ne.
To.
To ba a so mutum ya cutar da wani.
Na'am.
Shine inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu.
Na'am.
Allah ya ce zalunci a karan kansa ya haramta ma kansa. Kuma ya ce tsakanin ma kada mu zalunci juna. Yana daga cikin zalunci shine ka firgita mutum, ka razana mutum, ya zamanto ka fidda shi daga wata hai'a. To ina ga duk mai hankali ya kamata ya girmama wannan rana.
Gaskiya.
Ala ayi hal ya san cewa ga abin da ya kamata ya, rana ce wacce sau ɗaya ake samun ta a shekara.
Na'am.
Bai kamata mutum ya yi wasa da ita ba.
Ko mutum baya da tabbacin zai samu na gaba.
Baya da tabbacin a shekara ta gaba zai kai. Tunda mutuwa ake kullum.
Mutuwa ake.
To Allah ta'ala dai ya sa mu ribanci wannan rana, ya sa mu na cikin masu da lafiya kuma ya karɓa dukkan ayyukan mu.
Amin, Amin.
Mahajjatan mu kuma Allah ta'ala ya karɓa musu duk aikin hajjin su.
Amin.
Na'am.
To masu kallo da sauraro, shirin nan ne na musamman yake zuwa muku daga gidan talabijin na ƙasa shiyar Bauchi. Muna tattaunawa ne da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan gari, wato Sheikh Aliyu Abdullahi Adam, kuma alhamdulillah malam ya tsokaci mai faɗi akan abin da ya shafi muhimmancin wannan rana na Arfa. To lura da cewa lokaci ya fara hararanmu, ina ga akramakallah minti 1 ne kacal ya rage mana. Ban san ko kana da saƙo da kake da shi a ɗan saƙon 30 kacal wa masu kallo da sauraro ba, sai mu rufe kuma sai wani lokaci.
To abin da zan faɗi shine da ni da masu kallo da saurare duka mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya dace a wannan rana, domin mu kasance daga cikin bayin Allah zai alfahari da suran gobe kiyama. Kada mu bari mu yi wasa da wannan rana ta hanyar wasa da ɓata lokaci. Mu yi ta ambaton Allah, mu yi ta tuba, mu yi duk wasu ababen da muka san cewa za su gadar mana da lada, mu samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zamanto ko da mutuwa muka yi, muna da abin da insha Allah ta'ala a gaban Allah za mu samu sassauci da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya datar da mu.
Amin. To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, na san kun ɗauko jin daɗin wannan shiri. Malam kuma dole za mu ainihin dasa aya a nan. Malam abubuwan da zo da su suna da yawa, ga lokacin ya mana ƙunci. Za mu dasa aya sai wani lokaci in Allah ya kai mu a shiri na gaba za ku ji ci gaba ko kuma ƙarin wani bayani ɗin. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallo da saurare duka mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya dace a wannan rana, domin mu kasance daga cikin bayin Allah zai alfahari da suran gobe kiyama. Kada mu bari mu yi wasa da wannan rana ta hanyar wasa da ɓata lokaci. Mu yi ta ambaton Allah, mu yi ta tuba, mu yi duk wasu ababen da muka san cewa za su gadar mana da lada, mu samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zamanto ko da mutuwa muka yi, muna da abin da insha Allah ta'ala a gaban Allah za mu samu sassauci da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya datar da mu.
Amin. To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, na san kun ɗauko jin daɗin wannan shiri. Malam kuma dole za mu ainihin dasa aya a nan. Malam abubuwan da zo da su suna da yawa, ga lokacin ya mana ƙunci. Za mu dasa aya sai wani lokaci in Allah ya kai mu.
A shiri na gaba za ku ji ci gaba ko kuma ƙarin wani bayani ɗin. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.